نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba a manta ba wannan shine zaman mu na 81, majalisun mu na 81, wanda idan ba a manta ba satin da ya gabata mun kare kitabu siyam, wato mun gama littafin da ke magana akan azumi, wa ila kitabiz zakati insha Allah. A yau za mu tashi farkon kitabi wanda ke magana akan zakka, wani sabon karatu fil da ake buƙatarsa a yanzu. Karatu ya zo daidai lokacin da ake buƙatarsa a wani ɗarafi. A wani ɗarafin kuma akwai ɗan ragowar kwanuka ko watanni. Ɗarafin da ake buƙatar wannan karatun, wannan babu maganar zakka ce. Mutane suna cikin talauci, ana cikin buƙatar kuɗaɗe, ana buƙatar abinci da sauransu. Idan masu kuɗi za su fitar da kuɗi, za a fitar da zakka a bayar, zai zanto an rage talauci da yawa. An rage talauci da yawa. Manyan 'yan siyasa za su fitar da zakka, manyan 'yan kasuwa za su fitar da zakka. To sai ɗarafi na biyu, manoma. Akwai manoman rani da su suna iya fitarwa a yanzu in kayansu yanzu ya zo. Ragowar watannin da ne magana shine nan da wata 2, 3 insha Allah abubuwan da aka noma ya fara zuwa, ko kafin ma haka ya fara zuwa, to za a fitar da zakka. Amma zakkar waɗanda suke noma a mafi yawan lokaci suna fitarwa, wasu ma abin da suke nomawa baya kaiwa mai nisabin zakka. Da haka karatu ya zo lokacin da ake buƙatarsa. Ana buƙatar kuɗi, ana buƙatar abinci. Da kuɗi da abinci su ne suke taimakawa rayuwa. In babu kuɗi akwai matsala, in babu abinci ibada ma ai ba za a samu ƙarfin yin ta ba. Ana buƙatar a ci, ɗabi'a ce ta ɗan adam, haka Allah subhanahu wata'ala ya ɗabi'antar da mu. Lokacin da aka yi zargi, kafirai suka zargi annabawa, Allah ya ce wa ma ja'alnahum jasadan la yakuluna ta'ama wa ma kanu khalidin. Duk annabin duniya yana cin abinci. Mala'iku su Allah ya halicce su a ɗabi'a su ba sa cin abinci, amma mu mutane sai da ci sai da sha, dole muna buƙatar abinci, muna buƙatar abin sha. To ana buƙatar a bayar. Idan mutane za su fitar da zakka, a ce kowa ya fitar da zakka a cikin dukiyarsa, to za a rage talauci mai tarin yawa. Zakkar wani in ya kawo ta majalisin karatu yanzu kowanne cikinmu ya zo mai kuɗi. Amma in ba sa'a ba, kamar yadda na ce zakka, idan wani mutum ɗaya yanzu ya fitar da zakka ya ce to zakkarsa ce shi kaɗai ya fitar, ga ta nan yanzu ya kawo mana, ya kawo wannan majalisin karatu na Darul Hadith, kakanmu ta yanke saƙa, za a sai abu, ai ba ma mu ba, masallacin kansa zai samu kurkushi, zai samu abubuwa da cewa mai kuɗi ya zo ya gan shi. Mafi yawa za a ga mu muna da kuɗi, kuɗi ya zo hannunmu, mun samu kuɗaɗe yadda ake so. To in aka samu kuɗi, abokanan rayuwa ne su. Domin ko ka ce wadatar zuci, to ai dole dai zaka ci abinci, ai ko na wadatar zucin ai kuɗi ne su ma. Zaka sa ba ana magana, in muna magana kuɗi ba cewa maka mutum ya zama Dangote ba, ba dole sai ka zama BUA ba, amma ana maganar sai da su zaka samu abincin kiwamun nafsi, abin da zai tsaye da rayuwarka, sai da su zaka samu abin da zaka rayu. In babu kuɗi akwai matsala. Haka abinci kana buƙatar shi, in babu abinci akwai damuwa. Dole kana buƙatar abinci, kana buƙatar abin sha, su ne za su taimaka rayuwarka, rayuwa ta tafi. Amma yanzu ba abin mamaki ba ne nan duk majalisin karatu nan, duk yawan nan namu, duk taron abubuwan nan, a cikinmu akwai wanda bai kila, akwai wanda bai taɓa cin zakka ba, zakka wani.
Akwai wanda ba lallai ba ne yanzu a cikin mu nan kowa ya taɓa cin zakka. Akwai wanda bai taɓa cin zakka wani ba, ma'ana ba a taɓa fitar da zakka an bashi ba. Kuma duk mabukata ne mu, muna buƙata, amma ba a fita ba. Kila wani bai taɓa ganin zakka ba. Da ana fitar da ita yadda ya kamata, da ba haka ba. Amma ba lallai ba ne nan cikin mu wani ya taɓa cin zakka ko ya taɓa haɗa ido da zakka, sai dai ya karanta. Mai karantarwan ma, littafi nawa ka karanta ka soke da yayi magana zakka, amma baka taɓa ganin ta da ido ba. In ka ganta, kila wani gurin aka kai, amma kai ba a baka ba. Da kuma hukuncin cewa mafi yawan lokaci za mu karanta nan gaba insha Allah cewa to zakka in an fitar da ita, a garin ne ya kamata a rabar da ita ko intiƙalin zakkar ba laifi, wato ɗaukar zakkar zuwa wani gari babu laifi a haka. To duk za mu karanta wannan insha Allah, saboda rayuwa ana buƙatar a ji daɗi, ko ba komai dai jin daɗin nan wajen bautar Ubangiji, ka ƙoshi, za ka bauta Allah yadda ya kamata. Kana buƙatar, in ba ka da lafiya, kana buƙatar magani, kana buƙatar gidan da zaka zauna, kana buƙatar ka ci da iyalinka, kana buƙatar ka sada zumunci. Duk wannan kuɗi suna ciki. An gane da kyau? Da haka zakka tana da muhimmanci, kuma ba da zakka zai rage raɗaɗin talauci mai zafi da shi yake sa abubuwa da yawa. Talauci in yayi zafi ya girma, yana haifar da matsaloli da yawa. Daga ciki sace-sace. Duk waɗanda suke sace-sacen babura, duk da dai ba na ce da su, ba na ce da kai talauci ya sa su haka ba, amma talauci yana da gudunmawa a kai. Ba ina nufin cewa duk wanda ya zanto yana sata mashin yunwa ce ta sa, a'a. Ai azzalumai ne ɓarayin mashin. Duk wani ɓarawo azzalumi ne, mugu ne. In ba haka ba, mashin ɗinka da kake iya tattalawa, ka saye shi da tsadar kuɗi, sai je ya sace maka ya sai da shi arha. Haka ɓarayin waya, waya ka kana da abubuwan karatu, kana da abubuwa da shauransu da kake amfani da su, amma yanzu ya sace maka wayar, abin da za ka yi buƙata babu. Da ƙyar da maƙyaƙyata ka haɗa kuɗi ka so, yanzu ya sai da ita a banza, a arha. Kaga ina daraja? Babu. Dole akwai damuwa a ciki, akwai baƙin ciki, akwai ɓacin rai game da wannan. Haka kuma masu satan mutane, ba ma wayar ba, ni waya nake magana ko mashi. To wannan ɗungurungun ɗan adam ɗin za a sace shi, me ake bayarwa duka? Kuɗi. To kuɗi. To in ƙila akwai wadata da abubuwa da sauransu, to abin zai yi sauƙi. Amma duk da wannan, ba hujja ba ce da za ta sa mutane, da za ta sa 'yan ta'adda su je suna kashe mutane. Da haka duk masu aikata ta'addanci, ku ji tsoron Allah. A je a kashe mutane, a kashe mutane, a zubar da jini. Wannan masu aikata wannan laifi, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron haɗuwarku da Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne ce la yazalu mu'min musliman, ko la yazalu mu'minu mu'nikan salihan ma lam yasib daman haram, fa idza asaba ballaha, bi ma'ana hammala thiqalan ba'da thiqalan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce la yazalu muslimu mu'nikan, ko la yazalu mu'mini ko muslim mu'nikan, musulmi ba zai gushe ba duk zunubin da ya aikata, in dai ba shirka ba ne, to duk laifinsa zai zanto mu'nikan, ai kafifa zahar, yana da sauƙin zunubi a gadon bayansa, malam yasib daman haram, matuƙar bai zubar da jinin haram ba. Fa idza asaba ballaha, in ko ya zubar da jini, hammala thiqalan ba'da thiqalan, ya ɗauki nauyin wanda ya kashe, ya kuma ɗauki zunubi nauyi bayan nauyi. Dan haka ba ƙaramin bala'i ba ne ba, ba ƙaramin laifi ba ne ba a je a kashe mutane, a yanka mutane ɗaruruwa da za ka lissafa a watanni ko da za ka lissafa a shekara, an kore waɗannan, an kashe waɗannan, an yanka waɗannan. To masu aikata wannan, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron haɗuwarku da Allah. Kowace rai za ta ɗanɗani zaƙin mutuwa, ɗacin mutuwa, sai kowa, dukkaninmu sai mun ɗanɗana mutuwan nan. Allah ya ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, Allah yana tsorar da ku kansa, zatinsa subhanahu wataala. In Allah ya ce ina tsoratar da kai, me kake tsammani? Duk abin da ka aikata min khairin zaka gan shi gaba ɗaya, abin da ka aikata min su'in.
Kowace rai tawaddu law anna bainahu wa bainaha amadan ba'idan. Duk wanda ya aikata mummunan zunubi, ranar alkiyama sai yana regretting, yana nadama, yana damuwa, ina ma tsakaninsa da wannan zunubin nisan nisa ne. Allah ya ce yana tsoron, in Allah ya ce Allah ya kamata a ji tsoronsa subhanahu wataala. In ka kalli ayoyin Allah da sauransu, abubuwa da yawa za su sa tsoron Allah. Amma in Allah ya ce a ji tsoronsa, me kake tsammani? Bayan dama Allah ya cancanta a ji tsoronsa, sai ya ce ina tsoratar da ku kaina. Allah subhanahu wata'ala ya ce kul, ka ce da su, huwallahu ahad, Allah ɗaya da bashi da na biyu, Allahu samad, Allah abin nufi da buƙata, lam yalid, Allah bai haifa ba, ballantana ka dangantu da ƴaƴansa kai kamun kafa da su, walam yulad, ba a haife shi ba, ballantana ka dangantu da shi. Kai ba ma wannan ba, hal ta'lamu lahu samiya, ka taba jin mai suna irin na Allah? To da haka ya kamata mu ji tsoron Allah. To fitar da zakka a ba da ita inda ya dace, a lokacin da ya dace, yana hana talauci, yana hana abubuwa da yawa. To don haka al-Imam Ibn Majah zai mana bayani akan zakka. Yau sabon littafi za a shiga insha Allah. Yaqulu al-mu'allif rahimahullah subhanahu wa ta'ala, kitabu zakati, littafin da ke magana akan ba da zakka. Allah ya taimaka masu kuɗi su fitar da zakka, kuma su fitar yadda ya dace, kuma a ba inda ya dace, a lokacin da ake buƙata, lokacin da ya dace. Mu ma Allah ya mana arziki mu fitar, ya ba mu iko fitarwa ɗin ko a'a. Kuma dai babu fardi zakati, babin da ya zo na wajabcin zakka kenan, wajabcin zakka ko babin da yake bayani akan yadda aka wajabta ba da zakka. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع بن الجراح قال حدثنا زكريا بن إسحاق المكي قال حدث عن يحيى بن عبد الله بن سيفي عن أبي معبد مولى ابن عباس عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث معاذا، من ذن الله صلى الله عليه وآله وسلم يا أيك سيدنا معاذ بن جبل إلى اليمن، زوا قصر يمن، زوا غرين يمن. فقال، sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innaka ta'ati qauman ahla kitabin, ka sani zaka je, zo zan aike ka inda zaka je gari ne da akwai ahli kitab, akwai Yahudawa, saboda a wancan lokacin su ne mafi yawan da suke zaune a wannan gari. Akwai ahli kitab, akwai Yahudawa. Fad'uhum ila shahadati Allah ilaha illallah awwalan. Abu na farko da zaka fara yi tauhidi. Ilimin tauhidi ilimi ne mai girman gaske. In ana maganar tauhidi, to an rufe ƙofar komai kenan. In ana maganar tauhidi, ana maganar girman Allah subhanahu wataala. Yanzu nan na gaya mana wane ne Allah. Ya ce ƙul, ka gaya masu, Allahu ahad, Allah ɗaya ne. Ba a ce wahid ba, ballantana ka ce itinaini. Ahad, Allah ɗaya ne da ba shi da na biyu. Lam yalid, Allah ba a haife shi ba subhanahu wataala. Lam yalid, bai haifa ba, bai haifa ba, ba shi da ɗa, ba shi da ‘ya'ya. Ta'ala Allah an zalika uluwan kabira. Ballantana ka dangantu ko kai alaƙa da ‘ya'yansa. Wa lam yulad, ba a haife shi ba, ballantana ka dangantu da danginsa. Ta'ala Allah an zalika uluwan kabira. Hal ta'lamu lahu sami, kai ka taba jin mai suna irin na Allahu? A ce sunan wani Allahu ko Ar-Rahmanu, sama na ka gani. Duk kafirci ka da duk iya shegen ka, ka sa sunan ɗanka ko ka sa sunanka Allahu ka gani, za ka kwana, ko ka sa Ar-Rahmanu ka gani. To in ana magana tauhidi, ana magana ilimi mafi girma da ƙololuwar daraja. Duk yadda za a yi, mu masu aikata laifuka ne kala-kala, amma kar a same ka da shirka. Ka kiyaye, kar a same ka duk laifin da za ka yi, in za ka yi, tun da kai ɗan adam ne, an ɗabi'ance ka akan haka, amma ka guji shirka, ka kiyaye shirka. Duk abin da za ka aikata, ka nisanci shirka, ka nisanci shirka. Kai ka kiyaye shirka, ka kiyaye bid'a. Wannan abin da kake yi bid'a sunansa, to aikin banza fa kenan. Inda harka kasuwanci ne, shikenan, wani abu ne da kake fatan samun riba, inda harka wani abu ne. Amma wannan abin, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, abin da kake tsammani daidai, to amma kuma ba daidai ba ne.
Wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasib. Abinda kake tsammani ranar alkiyama ka samu lada ko daraja ko na abu, in ka je za ga asara kai, shirka kai. To shi yasa abu na farko tauhidi. In tauhidi ya tsaya da kafarsa, ko ina aka wahada Allah, aka kadaita shi subhanahu wataala, aka kawar da shirka, aka kawar da bid'a, to shikenan sai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai addini ya tafi daidai, kuma sai a zauna lafiya. Duk abin da yake haka tsaya kan addini, komai zai zo daidai insha Allah. To fad'uhum ila shahadati Allah ilaha illallah, ka kira su zuwa kadaita Allah subhanahu wataala shi kadai, wa anni rasulullah, kuma ka ce ni manzan Allah ne, ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa inhum ada'u lidhalika, in sun maka da'a, sun maka biyayya, sun bi ka akan haka, fa alimhum, ka sanar da su, anna Allah aftarada alaihim kamsa salawati, to Allah ya wajabta musu salloli guda biyar, fi kulli yawmin wa laila, a awa 24, dare da yini za su yi salloli guda biyar. Fa inhum ada'u lidhalika, in sun maka da'a, sun maka biyayya, fa alimhum anna Allah aftarada alaihim sadaqatan fi amwalihim. To in sun yi wannan, ka ce to akwai zakka, Allah ya wajabta muku za ku ba. Kaga kenan daga zuwa ba za ka ce to kai mai kuɗi ne, kawo zakka ba. Farko to ai bai ma musulunta ba, sai an ba shi kalmar shahada. Shi yasa in mutum ya musulunta, aka ba shi kalmar shahada, aka ce ka zama musulmi, sai a ce to yanzu zo a koya ma yadda ake sallah. A'a, sallah koko wanka, a je ai wanka, sai a koya maka alwala, sai a ce to zo kai sallah da mutane a cikin jam'i. A haka ana ganewa. To ka ce da su annallaha farada alaihim sadaqatan fi amwalihim, Allah ya wajabta za su ba da zakka a dukiyoyinsu, tu'khadhu min aghniyaihim, za a karɓa daga mawadatan cikin su, faturaddu fi fuqara'ihim, za a ba wa talakawansu. To nan malamai, al-Imam Layth bin Sa'ad da al-Imam Abu Hanifa suka ce ya halatta a iya intiqalin zakka, ma'ana a iya ɗaukar zakka daga wani gari akai wani gari, daga wata ƙasa akai wata ƙasa, a iya yin haka. An gane? Amma da al-Imamu Ash-Shafi'i da al-Imamu Malik su kuma suka ce a'a, ba za a yi haka ba. Malikiya sun ce in an yin kuma ba laifi, ma'ana zakkar tana nan. Shafi'iya sun ce ba zai yiwu ba, gida bai ƙoshi ba aka yi wa dawa. In kaga an ɗau kuɗi na zakka an kai wani gurin, sai in an wadata. An gane? Ko ba haka ba? Idan ana rigima a Nijar, in Najeriya ta haɗa kuɗi aka bayar, wannan ba ai ba wannan ake nufi, wannan gudunmawa ce. Kun gane da kyau? Ana rigima a Nijar, ana rigima a Togo, Allah ya kiyaye, ko ana yunwa a wani guri, Allah ya kiyaye. Idan Najeriya ta in banda ma ƙarfin hali Najeriya ita kam amma iya kafafa na Najeriya sai ga tana abin da yake gida bai koshi ba. A yanzu ƙasashen da suke yin wannan, Shafi'iyya sun ce idan a garin ba mai buƙata, ba a buƙata, to ya halatta a iya ɗauka a kai wani gurin. Amma in dai akwai mabukata, faturaddu ala fuqara'ihim, fuqara'il balad kenan na garin, da haka su za a ba. An gane? To yanzu Qatar su wannan ya halatta za su yi. Dama ƙasar gaba ɗaya su nawa ne? Bahrain dama tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan su masu kuɗi ne. Kun manta Abu Ubaida da ya dawo daga Bahrain, masallaci sallah asuba ya cika dan danjam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallame sallah, ya ga sahabbai cike, ya duba ya duba, sai manzon Allah ya murmushi ya ce kun ji labarin Abu Ubaida ya dawo ke? Ka ce wai ana son kuɗi, ɗabi'a ce ta ɗan adam da kuɗi. An ji labarin Abu Ubaida ya dawo ke, to ku kwantar da hankalinku. Ko zan kuɗi dai ba su nake jin muku tsoro ba, talauci nake jin kaza da kaza da kaza. Ga hadisin da aka zo manzo Allah sallallahu alaihi yana cikin Bukhari ma nan, aka zo aka taho daga wajen yaƙi, aka dawo, manzo Allah sallallahu alaihi ga kuɗi na gani ma ana yana kan abun hawa yana tarabawa, abawa ne abawa ne, har sai tura manzo Allah ke ƙarshe sai da aka tura shi da bango, yana kan abun hawa har mayafinsa yana nema ya faɗi. Sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku tsaya, ku natsu, ku natsu, kowa zai zan ba wa kowa, ba za ku same ni marwaci ba, za ku same ni matsoraci ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To kuɗi ɗabi'a su ce haka. To kaga Qatar, Bahrain, Saudiya da sauransu, Dubai, za ga wa'annan duka su an wadata.
To ai ba dan girman darajar garin Makka Makka ba ne, da ka rayu a Makka gara ka rayu a Bahrain ko Qatar. To dan dai ita Makka kuma gari ne na musulunci, an gane? To fa inhum ata'u lidhalika, in sun maka da'a, fa iyyaka wa kara'ima amwalihim, ina hana ka zababbun dukiyoyinsu. Kakka je ka ɗauki kiyar zababbe ko mafi alherin dukiyarsu ko zababbun dukiyarsu, kakka je kana ɗaukar zababben dukiyarsu. Wattaqi da'awatal mazlum, ka guji addu'a wanda aka zalunta. Fa innaha laysa bainaha wa bainallahi hijab, babu hijabin da zai kare ta tsakanin ta da Allah, ba abin da zai hana ta tafiya sai ta je. Babu ma ja'a fi man zakati, babu da ya zo na an hana zakka. A menene wanda ya hana zakka, me ke hukuncin, me hukuncin wanda ya hana zakka bai bayar ba? قال حدثنا محمد بن أبي عمر العدني قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عبد الملك بن أعين وجامع بن أبي راشد سمع شقيق بن سلمة يكبر عن عبد الله بن مسعود عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من أحد، babu wani mutum mai kuɗin duniya kowaye shi da yana da kuɗin da ya kamata ya fitar da zakka, la yu'addi zakata malihi, baya ba da zakkar dukiyarsa, illa muthila ay suwira, sai an sawwara dukiyar tashi, lahu, dukiyar tashi, yawmal qiyamati, ranar qiyama, dukiyar da ya tara ya ki fitar da zakka, ya hana zakka, to ranar alkiyama za a tara ta a maida ita shuja'an, kadagin kumurcin maciji, aqra, wanda kansa babu gashi, kansa babu gashi, ko kuma suka ce kansa yana da fari saboda tsananin dafi, saboda bala'in dafinsa, hatta yudawwiqa unqahu, sai ya nannade wuyan mai dukiyar. Thumma qara alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam misdaqahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta mana abin da ke gaskata haka, min kitabillahi azza wa ta'ala, daga littafin Allah. Wala yahsabanna alladhina yabkaluna bima atahum Allah min fadlihi huwa khairul lahum, bal huwa khair, bal huwa sharrun lahum, sayutawwaquna ma bakilu. Kaga tadawiki kenan. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن الأعمش عن المعرور ابن سويد عن أبي ذر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما يكي سيرا da mun Allah suka tabbata gare shi, ma min sahibi ibilin, ba wani mai doki, mai menene, mai raƙuma, ba wani ma'abocin raƙuma da yake da raƙuma garaka, wala ganamin, ko dabbobi, tinkiya, raƙumi, abin tumakai kenan da raguna, wala baƙarin, ko shanu, la yu'addi zakataha, da baya ba da zakata, illa ja'at yawmal qiyamati a'zama ma kanat, sai ta zo ranar alkiyama sama da mafi girman abin da ta kasance. Wa asmanuhu tanduhu, tozan a nan, amma abin da ake nufi kansa kenan, amma a nan tozanta za ta riƙa tunkuyinsa da shi, ko kuma wa asmanuhu ma kanat, a'a, sai a ce me, a'azama ma kanat wa asmanuhu, za ta yi girma sama da yadda take, tozanta zai girma sama da yadda take. To wannan daban kenan. Tanduhu bi quruniha, za ta riƙa tunkuyinsa da ƙahunanta, ƙaho za ta riƙa sukansa tana tunkuyinsa. Wa tada'uhu bi akfafiha, tana tattaka shi da kofatanta. Kullama nafidat, duk lokacin ukuraha, duk lokacin da ta ƙarshe ta ƙare, adat alaihi ulaha, sai ta ƙarshen ta farko ta dawo, hatta yi quda bainan nasi, har ai hukunci tsakanin mutane. Ko layi biyu ku kunna kwan ko saboda mutane, ko kuna gani haka kamar yayi duhu, in kuma ana gani shikenan. Nan abin da ake nufi dukiya, dukiya idan shanu ne, saniya za ta tunkuyin mutum da ƙaho, tana sukan mutum. Kofatanta in akuya ce, kofatanta in tinkiya ce, kofatanta in raƙumi ne, kofatansa kuma cewa aka yi a'azama makanat, kaka ce to na sai ya ninka yadda yake da, sai su riƙa tattaka shi suna tunkuyinsa. To jera su aka yi, duk lokacin da ta farko, ka san in aka ce yanzu an jera ku, na farko ya wuce, wannan ya tunkuye ka ya wuce, to kaga za su tatowa, za su tatowa. Idan ta ƙarshen ta tafi, ba shikenan ba, to sai ta farkon ta zagayo, sai ta dawo. Haka za su ta yi, in wannan ta tafi, wannan ta dawo, in wannan ta tafi, wannan ta dawo.
Har ai hukunci tsakanin mutane. To wannan ko aljanna zai shiga, ai da na kasu zai shiga. Kuma duk wanda haka ta fara shi, ina magana shiga aljanna? In zai shiga aljanna kam ai la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. To ga khawfu, ga huzn. قال حدثنا أبو مروان محمد بن عثمان العثماني قال حدثنا عبد العزيز ابن أبي حازم عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: تأتي الإبل التي لم تؤت الحق. Ranar alƙiyama raƙumin da ba a fitar mai da zakka ba zai zo, minha ta ɗa'u sahibaha, tana tattaka mai ita, tana tattaka mai ita. Ka raba su kuma kai ka zo kai wani abu, kai ma sai ka ci wasu masu hankali. Wa ta'atil baqaru, haka ita ma saniya za ta zo, wal ganamu, haka raguna da tumakai, ta ɗa'u sahibaha, tana tattaka mai shi, bi azlafiha, da kofatanta nan kaga kamar raƙumi ke, wa tandahu, tana sukansa, tana tunkuyinsa, bi quruniha, da ƙahonta. Wa yatil kanzu, idan kuma tarin dukiya ne kamar kuɗi, kamar gwalagwalai, kamar zinari, wanda su ba su da nau'in dabbobi, to su kuma sai su zo shuja'an, sai su zama macizai kumurci, aqra, wanda yake da kai kamar mai wannan ƙahuhuna. Fayalqa sahibahu yawmal qiyamati fayafirru min, sai ya zo yana biyo mai shi, shi ko mai shi yana tserewa, yana biyo shi yana tserewa, marrataini, har sau biyu. Summa yastaqbiluhu fayafirru, sai ya zagayo, sai ya haɗu da shi, sai ya ƙara gudu. Fa yaqulu: mali wa laka? Sai shi mai duki ya ce: kai maciji, ina ruwana da kai? Me ya haɗa da kai? Me yasa kake bi na? Fa yaqulu: ana kanzuka, ana kanzuka. Yace: to ai ni ne dukiyarka da ka tara, ka ki ba da taimako, ka ki ba da zakka. Fayanaqihi biyadihi, sai ya sa hannunsa shi mai kuɗin yana kare fuskarsa daga wannan harin maciji. Fayalqamuha, sai ya haɗe hannun ma, ya fara da hannun ya haɗe, yana cizonsa, yana cizon fuskarsa. Wannan shine hukuncin wanda baya ba da zakka. Amfanin dukiyan Allah ya baka ka bayar, amfanin ta kenan. Babu ma uddiya zakatuhu falaysa bikanzin. Babin da ya zo na duk abin da aka ba da zakkarsa to ba kanzu ba ne. Idan ana fitar da zakka, to wannan zakkar da ake fitarwa shikenan ta tsarkake dukiya, dukiya ta zanto ba kanzu ba. قال حدثنا عمرو بن سواد المصري قال حدثنا عبد الله بن وهب عن ابن لهيعة عن عقيل عن ابن شهاب قال حدثني خالد بن أسلم مولى عمر بن الخطاب قال: خرجت مع عبد الله بن عمر، na fita tare da Abdullahi dan Umar. Falahiqahu a'rabiyun, sai wani bakauye ya haɗu shi. Faqala lahu qaulullahi azza wa jalla, sai wannan bakauye yake tambayar sa faɗin Allah: wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata, waɗanda suke taskance kuɗi na zinare da azurfa, wala yunfiqunaha fi sabilillah, ba sa cewa fi sabilillah. Qala lahu Ibn Umar: man kanadhaha falam yu'addi zakataha, wanda ya taskance baya fitar da zakatu da shi yake. Fawailul lahu, ya shiga uku. Inna ma hadha qabla an tunzala az-zakata. Eh to, amma wannan ya faru ne kafin a fitar da zakka, kafin a saukar da ayar zakka. Falamma unzilat, to da Allah ya saukar da zakka, ja'alaha Allahu tahuran lil amwali, sai Allah ya sanya zakka tsarki ce ga dukiya. In ka fitar da dukiya, in ka fitar da zakka, ka tsarkake dukiyarka. Thumma altafata, sai waigo ya zo ya juyo gare mu. Faqala: ma ubali law kana li uhudun rahaban, bai dame ni ba, ba da matsala da a ce tarin dutsen Uhudu gaba ɗaya dukiya ta ce. A'lamu adadahu, ko na san adadinsa, ai bai dame ni ba da ina da tarin dukiya a ce girman Dala da Goron Dutsen, girman dutsen Uhudu. A'lamu adadahu, wanda na san adadinsa. Wa udhakihi, ya riƙa fitar da zakka ina bayarwa. Wa a'malu fihi bi da'ati Allah azza wa jalla, in kyauta, in yi alheri, gina masallaci, gina makaranta, ɗauki nauyin karatu, in aikin alkhairi dishi.
قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا أحمد ابن عبد الملك قال حدثنا موسى بن أعين قال حدثنا عمرو بن الحارث عن دراج أبي السمح عن ابن جهيرة عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا أديت زكاة مالك فقد قضيت ما عليك. Amma hadisin da'ifi ne, amma ma'anarsa kuma haka take. Idan ka ba da zakkar dukiyarka, ka sauke nauyin da ke kanka, haka magana take. An gane ko akwai bashi? Babu. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا يحيى بن آدم عن شريك عن أبي حمزة عن الشعبي عن فاطمة بنت قيس أنها سمعته تعني النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ليس في المال حق سوى الزكاة. A wannan hadisi munkari ne man ko munkari ne, munkari ne, munkari ne. In an ce hadisi munkari, ya girma nauyin zunubinsa ya fi da'ifi. Eh, bayan ban ji ba. Ya fi da'ifi, da'ifi ai yanzu wancan da muka gama da'ifi, amma ma'anarsa mai kyau ce. Yanzu yadda masu kuɗin suke da ruwan tsiya, ana cikin yawan zimas gaba, an ga zo ka fitar zakkan ma ba su fitar da ita balantana. Wai hadisin cewa wai dukiya ba ta da wani haƙƙi in ba zakka ba. Kenan da sadaka da taimaka mana da ka taimaki wani a hakan ma ana wa'azin da ƙyar suke iya fitarwa. Eh, to kuma zakka ma ai ba a fitar da ita tamaman. Babu zakatil warqi wa zahabi, babin da ya zo na zinare ko azurfa. A ina kaga aljihuna wani mawaki, Allah ya ji kansa, wayan kai akwai kuɗi aljihunka? Ba fa kyauta ne shi kamar barance a ran ba ni mana. Kai ka ma fi yin tattalin arziki. Wannan me ake kiransa? Eh, a kuɗi. To ba kuɗi ba ne wannan, ba kuɗi ba ne, amma lalura ce ta sa ya zama me? Ya zama kuɗi. Wannan sunansa ƙima, ƙima ne, ba kuɗi ba ne. Dala ba kuɗi ba ne, ƙima ne. Kuɗin Saudiya, riyal riyal, ba kuɗi ba ne, ƙima ne. Dukkanin kuɗaɗe na takardu da muke ƙima ne. Me kuɗi? Dinari, zinari da azurfa. Ka gane? Dinari ga kuɗinka, jama'a ku shaida. Fahimta? Zinare da azurfa su ne me? Su ne kuɗi. So su ƙimarsu ne ake bugawa, duk lissafin duniya da su ake buga. Su ne kuɗi. Gwalagwalai, yanzu a ce gwal, to ɗan kunna na gwal zaka so ka ga, dan inda zaka gane kuɗi, kuɗi wannan kima ne, kaga iska. In mace mata fa kuɗin gadon sai a ce a so mata ɗan kunna da sarƙa. A gadon ta wallahi, kai kake raina gadon ta wallahi malam, ya so ƴan kunne. Kuma wata hikima ta Ubangiji, idan ana sa su sun fi daraja akan aje su. Ta yi kwalliya da kayanta ta sa, kuma ta zo in za ta sayi tsada, in ta aje kuma ta kwalliya bai tsada. Ina talauci yayi a rayuwa? Wa yake buƙatar talauci? Babu. Saboda haka wannan ba kuɗi ba ne, su kima sunansu, amma lalura ce ta sa aka. In ba haka ba, ba inda za ka karanta a maganar su, sai dai a yi maganar me asalin kuɗi ga su azurfa. A me yasa ake ja wajen haƙa dinari kaga ana? Saboda nan ne abin yake. To zakar warak, azurfa da zinari. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن سفيان عن أبي إسحاق عن الحارث عن علي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني قد عفوت لكم عن صدقة الكيل. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to raƙuma a dawakai, ɗauki ba sai an ba da zakkarsa ba. Na me? Wanda za a hauke. Warraqiq, bawa ko bayin ka ɗai ko uku ko huɗu ko biyar, ba sai ka fitar masa da zakka ba da kenan. Yanzu ai ba bayin ma ko. Walakin hatu ruba al-ushri min kulli 40 dirhaman dirhaman. Duk dirhami 40 za a ba da rubu dinar. Shi yasa da dirhami ake bugawa, a ce dinari yau kaza, dirham yau kaza, sai a buga kima. Da shi ake magana sadaki, da shi ake magana diyar rai, da shi ake magana kaza, da shi ake magana kaza. قال حدثنا بكر بن خلف ومحمد بن يحيى قال حدثنا عبيد الله بن موسى قال أنبأنا إبراهيم بن إسماعيل عن عبد الله بن واقد عن ابن عمر وعائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يأخذ من كل 20 دينارا. Duk abin da dinari 20 za a ɗauki mai dinari 20, fasa'ida nisfa dinari ko sama da haka, daga 20 zuwa sama da 20 da kaɗan za a ɗauki nisfu dinar. Wa min al-arba'ina dinaran dinar, in 40 40 ne dinari dinari. Babu man istafada malan, Allah ya babu babin da ya zo na wani ɗan majalisa ne baka miliyan 10, ko sanata ya baka miliyan 10, ko gwamna ya baka, man istafada istifadin kuɗin kai, ko tsinta su kai, ko baka aka yi, ko gwamna ya baka, ko kuɗi ne dai kawai uba uba miliyan 10. Shi yasa ba dole ba ne sai ka kai, sai kana da miliyan 10 za ka fitar da zakka. Yanzu Alhaji Sa'idu, da kuka tashi fitar da zakka, da me kuke lissafi? Yanzu lissafin zakka nawa ne? A to ai ba malami za a tambaya ba, yanzu mai kuɗi za a tambaya. Malami ina ruwansa da ba sai dai karanta ba, yasa na tambaye ka. Ai ba miliyan 10 ne aka ce ko miliyan 10? To yanzu in dai aka ce miliyan 10 ne, waye zai fitar da zakka? To shi yasa ai ba sai ka nuna shi ba, shi yasa ai na ce shi din. To misali a ɗinnan ɓangaren gaba ɗaya junudun ku gaba ɗaya shi kaɗai zai fita. Tilka a waje hiko wannan ban sani ba, an yamin su ma dai iri na ne. Amma lissafin me kenan? To in aka dawo lissafin azurfa, kaga mai miliyan 1 ma zai fitar da zakka, sai ka fitar. Kuma kai lissafi da ɗaya ne. Misali in ka je ka ɗauko azurfa, ka ɗauko dinari, za ga lissafin in dai ka buga wancan miliyan 10 ko ka ce miliyan 1 ma za a fitar mata wannan lissafin, insha Allah in ka buga za ku kuɗin daidai suke. Wannan an fitar ne dan ni da kai mu samu na ƙasa. Amma in ka fitar abinda miliyan 1 can ta baka, in ka maimaita ta sau 10, ita ce za ta baka a lissafin dirham dinari. Shi yasa wancan malamin lokacin da ya fitar da zakka, ya fitar da wannan fatawar, wasu da dama, wani ma ya ta magana, wai malam, wai ni abin da zai mamaki, malami ne fa ya magana, kuma babban malami, dakta ma. To kuma ka kira ni kana yo imana, ai ba liman zaki sha ya zo na yi karatu ba. Shi yasa wani ɗalibi ya kira ni ya ce to malam, ya turo min, nace na ga karatun na sani. Ya ce to malam, ni fa yanzu ina da miliyan 1, zan fitar da zakka. Nace i. Eh, ya ɗauka ya je ba ƴan uwansa da suna cikin yawan zai masu gaba, bai taimaka musu ba. Saboda lissafin ita daga wajen 700 zuwa 800 ta kama. Amma ka je ka buga lissafin, na so akwai wanda muka yi lissafin muka fitar da shi, dama yana nan gurin yanzu, sai mu buga lissafin ku gani. Duk da yanzu nawa ne yanzu a kasuwa ba. To nan dai wanda ya samu uba uban kuɗi, ba za ka fitar masa da zakka ba. Miliyan 10 ko miliyan 100 ne. Sun kai nisabi ko ba su kai ba? To amma hatta ya hula haulu ta zo, yau na samu kuɗin, ya zan fitar? Sai rana, sai baɗi yanzu, baɗi yanzu kuma kafin nan an gama rabu ke sun, sai in sun ragu suna nan, to sai a fitar musu. قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا شجاع بن الوليد قال حدثنا حارثة بن محمد عن عمرو عن عائشة قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا زكاة في مال حتى يهول عليه الحول. Ba zakka a dukiya sai ta shekara. Babu ma tajibu fihi zakatu min al-amwali. Waito a cikin dukiya da me da me ake fitowa da zakka? قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا أبو أسامة قال حدثني الوليد بن كثير عن محمد يعني بن عبد الرحمن ابن أبي صعصعة الأنصاري عن يحيى ابن عمارة وعباد بن تميم عن أبي سعيد الخدري أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم قال، يا جماعة الله صلى الله عليه وسلم ياتي: لا صدقة، باب زكاة، فيما دون خمسة أوسق، a abin da aka noma na tsabar hatsi ga abin da bai kai auski 5 ba, minat tamri, dabino, dawa, gero, maiwa, masara. Wala fi ma duna kamsi awaqin, haka uqiya, uqiya ɗaya, kamsi awaqin ko? To kamsi awaqi shine Dirhami 40. Ukiya 5 ita ce take daidai da dirhami 40. To in ukiya bata kai dirhami 40 ba, ba zakka. Wala fi ma duna kamsin min al-ibli, ko kuma raƙuman da ba su kai guda 5 ba. In raƙumi bai kai guda 5 ba, babu zakka a kansa. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن محمد بن مسلم عن عمرو بن دينار عن جابر بن عبد الله الأنصاري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس فيما دون خمس الزود صدقة. Abin da ake cewa zaud, daga raƙumi 3 zuwa 10 su ake cewa zaud. To duk raƙumin da bai kai guda 5 ba, babu zakka. In ya kai guda 5, za a ba da akuya guda ɗaya. Qala wa laysa fi ma duna kamsi awaqin sadaqa. Uqiya in bata kai 5 ba, dirhami 40 ke. Wa laysa fi ma duna kamsati awsaqin sadaqa, shine wannan kwano nawa aka ce, kwano 100 nawa ne aka lissafa, da kwano ɗan gaya shine yake lissafa. Babu ta'ajili zakati qabla mahilliha. Eh, to akwai yanayi da in ya bayi mutum zai fitar da zakka kafin lokacin ta ya karasa, in buƙata ka ta taso. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا سعيد بن منصور قال حدثنا إسماعيل بن زكريا عن حجاج بن دينار عن الحكم عن جحيفة بن عدي عن علي بن أبي طالب أن العباس سأل النبي صلى الله عليه وسلم في تأجيل صدقاته. سيدنا عباس babban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne, sai ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa zan iya gaggawa fitar da zakata kafin lokacin ta ya karasa, qabla an tahilla? Farakkasa lahu fi zalika, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya mishi sauƙi game da haka. To shine malamai suka ce in buƙatar haka, in ana buƙatar saboda yanayin wannan. Amma yanzu duk da dai ba mu san yanayi ba, yadda yanzu wace buƙata ce a Najeriya za ta zo a ce mai kuɗi ya fitar da zakka kafin lokacinta? Me yasa? Saboda ba zakka ba, yana da kuɗin da zai iya bayarwa wannan taimakon. In har maroƙi zai iya hawa motar miliyoyi ɗaruruwa, to ai ba buƙatar ma a ce ka kawo zakka kafin lokacinta. Da 'yan siyasar da suke wa wasa kuɗi, da shugabanni da suke masu zalunci su kwashe kuɗin mutane, kowa yana cikin wanda, to su kawo kuɗaɗen mana. An gani? Babu ma yuqalu inda ikraji zakati. Wai babin da ya zo na in an karɓi zakka akwai addu'a da za a yi wanda ya karɓa. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن شعبة عن عمرو بن مرة قال سمعت عبد الله بن أبي أوفى يقول قال رسول الله كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتاه الرجل بصدقة ماله صلى عليه. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan mutum ya kawo zakka ya ce to ga zakata ya ma'aikin Allah na fitar, to sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mishi addu'a. Fa ataitu bi sadaqati mali, ina zo mishi da zakka ta dukiyata na kawo mishi. Fa qala allahumma salli ala ali abi Aufa, Allah kai aminci ka sanya albarka ga iyalan gidan ali abi Aufa, iyalan Abi Aufa. To wannan hadisin ya inganta, amma wannan hadisin wanda za mu karanta maudu'i ne, bai inganta ba, maudu'i ne. Qala haddathana Suwaid bin Sa'id, shi wannan kenan. Qala haddathana al-Walid bin Muslim an al-Bakhtari ibn Ubayd an abihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza a'taytum az-zakata fala tansaw thawabaha an taqulu allahumma ij'alha magnaman wala taj'alha maghraman. Maganaman a ce ka sanya ta zama ganima, kar ta zanto bashi a kansa. Babu sadaqatul ibli, to zakkar raƙumi ya za a fitar da ita? Hadisin ne da makarantar da su. قال حدثنا أبو بشر بصر ابن كلف قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سليمان بن كثير قال حدثنا ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أقرأني سالم كتابا. سالم يا كرنتا من littafi, Salim dan Abdullahi dan Umar, sai Salim ya karanta mani kitaban, littafi, katabahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi sadaqati, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni aka rubuta game da sadakan. Ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya rubutu, sai ya ba da umarni aka rubuta. To yanzu zan to rubutu ma'ana yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa fitar da zakka. Qabla an yatawaffahu Allah azza wa jalla, Kuma an rubuta wannan gabanin Allah ya ɗauki rayuwarsa mai albarka, cewa fi kamsin minal ibli shatun. Kun ji zakar daki daki. Idan raƙumi guda biyar ne, to za ka ba da akuya guda ɗaya. Wa fi 20 shatani, idan raƙumi ya kai 20, awaki guda biyu. Wa fi kamsa asharata salasu shiyashin, a'a, wa fi ashri, afwan, in raƙuma suka kai guda 10, shatani, za ka ba da awakai guda biyu. Wa fi kamsa asharata salasu shiyahin, idan raƙuma suka kai guda 15, awakai guda uku. Wa fi 20 arba'u shiyahin, in sun kai 20, guda huɗu za ka fitar. Kaga wannan lissafin daidai yake tafiya ko? Wa fi kamsin wa ishirina bintu makadin, to da mai 20 da mai 24 nawa za su fitar? Awakai hurhudu. Amma mai 25 nawa ce ta ƙaru? Ɗaya. To yanzu ba magana fitar da akuya, sai ya ba da bintu makadin, raƙuma ‘yar mai naƙuda. Ma'ana wannan raƙuma ce, eh, to an haife ta, ‘yar taguwa ce, yanzu ma ana dab da haihuwar ƙanwanta, uwarta na naƙuda ko yau ko gobe, to wannan ita za a bayar. Ila kamsin wa salasin, haka za a yi ta yi har sai raƙumi ya kai 35. Fa in lam tujad bintu makadin, to an zo karɓar zakka, to ƴar mai naƙudan ko ba ta, ba sa'adta, fabnu labunin zakarun, to sai a ce a ba da wanda aka yi mai ƙane. Wanda aka yi ƙane ai ya girma wancan, dan shi wannan naƙuda ake, to shi wannan ai ana shayar da ƙanin sama, amma waccan mace ce, wannan in an tashi namiji za a sa. Kun gani? Kun gane? Fa in zadat ala kamsin wa salatina wahidatan, in ya kai nawa? 35, fa fiha bintu labuni, to sai a ba da ƴar mai shayarwa, ma'ana wanda aka yi wa kanwa mace, raƙuma ita za a bayar, tun an haifi kanwata tana shan nono ma, to ita za a bayar. Ila kamsatin wa arba'ina, har zuwa 45. Fa in zadat, in ta karu akan haka, ala kamsin wa arba'ina wahidatan, ɗaya daga nan zuwa, fa fiha hiqqa, za a ba da hiqqa wadda ta shiga shekara 5 kenan, ko shekara nawa? 6. Ila 60, har zuwa 60. Fa in zadat ala 60 wahidatan fa fiha jaza'a, wacce shekara 4, jaza'a shekara 5, wadda take yin shekara 5 kenan. Ila kamsin wa saba'ina, fa in zadat ala kamsin wa saba'ina wahidatan fa fiha ibnata labuni, to yanzu guda biyu za a bayar, kuma wanda an musu kanne suna shan nono. Ila 90, har zuwa 90. Fa in zadat ala 90 wahidatan, in ɗaya ta karu 91, fa fiha hiqqatani, to za a ba da hiqqa guda biyu. Ila 20 wa mi'a, har zuwa 120. Fa idza kathurat, to idan dabbobin sun wuce 120, suna da yawa, to yanzu lissafin ya canza daga haka. Kawai yadda za a yi, fa fi kulli kamsina hiqqa, kawai duk raƙumi 50 a ware su gefe, sai a fitar da hiqqa wadda ta shekara 4, sai a ba da ita. Duk 50 a ba da raƙuma wadda ta shekara 4 a bayar. Wa fi kulli 40 bintu labunin, in kuma lissafin 40 40 aka yi, to sai a ce yan bintu labunin za a bayar, yan mai shayarwa wadda an wa kanwarta, an mata kanwa, ana shayar da kanwar ma. قال حدثنا محمد بن عقيل بن خويلد النيسابوري قال حدثنا حفص بن عبد الله السلمي قال حدثنا إبراهيم بن طهمان عن عمرو بن يحيى بن عمارة عن أبيه عن أبي سعيد الخدري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس فيما دون خمس من الإبل صدقة، وليس في الأربع شيء. In guda huɗu ne baka da komai. Fa idza balagat kamsan, idan suka kai guda biyar, fa fiha shatun ila an tabluga tis'an, za a ba da akwai har su kai guda 90. Ai su kai tara, nagode, su kai guda tara. Fa idza balagat asharan, da sun kai 10, fa fiha shatani, za a ba da awakai guda biyu. Ila an tabluga 14. Fa idza balagat 15 fa fiha thalath hiyahi. Ila an tabluga 19. Fa idza balagat 20 fa fiha arba'u shiyahin. Ila an tabluga 24. Fa idza balagat 25 fa fiha bintu makadin ila 35. Fa idza lam takun bintu makadin fabnu labunin zakarun.
Fa in zadat ba'iran fa fiha bintu labuni ila an tabluga 45. Fa in zadat ba'iran fa fiha hiqqa ila an tabluga 60. Fa in zadat ba'iran fa fiha jaza'a ila an tabluga 75. Fa in zadat ba'iran fa fiha binta labuni ila an tabluga 90. Fa in zadat ba'iran fa fiha hiqqatani ila an tabluga 20 wa 100. Thumma fi kulli 50 hiqqa wa fi kulli 40 bintu labuni. Yadda aka wancan hadisi shine aka kawo shi dai anan. Babu idza akadha al-musaddiqu sinnan duna sinnin aw fawqa sinnin. Zai yi mai karɓar zakka sa'i, to ya je amma wanda ya kamata ya karɓa babu sai ta samanta, to ya za a yi? Ko kuma wanda ya kamata ya karɓa babu sai ta ƙasanta. In ya karɓi ta sama an daki mai dukiya, in ya karɓi ta ƙasa an daki shari'a, to ya za a yi? قال حدثنا محمد بن بشار ومحمد بن يحيى ومحمد بن المزروق قالوا حدثنا محمد بن عبد الله بن مثنى قال حدثني أبي عن ثمامة قال حدثني أنس بن مالك أن أبا بكر الصديق كتب رضي الله تعالى عنه كتب له بسم الله الرحمن الرحيم هذه wannan takaddar abin da ke ɗauke a ciki faridatul sadaqati allati farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bayani ne na wajabcin zakka wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya bayani, wanda ta zama wajibi alal muslimin ga musulmai, allati amara Allah biha, wanda shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ne ya bashi umarni ai haka. Ga yadda abin yake: fa inna min asnanil ibli fi fara'idil ganami min man balagat indahu min al ibli sadaqatul jaza'a wa laysa indahu jaza'a. Mutumin da yake da tarin raƙuma ya isa a fitar da zakka, zakkar jaza'a za a fitar. Kai kuma babu jaza'a sai hikka, hikka kuma bata kai jaza'a ba. Fa inna tuqbalu minhu al-hiqqa, to sai a karɓi shikka din, hikka sai a karɓa. Wa yaj'alu makana shatani, ko sai a ce to yanzu ana banka bashi, kawo kuma awakai guda biyu wanda su za a hada da wannan su kai daraja waccan. Ko in istaisarata, in yana da awakan guda biyu. Kaka ce in yana da hali, magana hali ai ta riga ta wuce. Sai cewa za ka yi in ka zo fassara in yana da waɗannan guda biyun ‘yan awakan. In aka ce yana da dama, wanda bai dama a zo karɓar zakka ba za a zo ba. Au 20 dirhaman, to in ba su sai ba da dirhami nawa? Dirhami 20. Wa man balagat indahu sadaqatul hiqqa, wanda shi kuma zakkar hiqqa zai bayar, walaysat indahu illa bintu labunin, to shi kuma sai bintu labunin. To kaga shi kuma yanzu an karɓa akwai matsala. Fa inna tuqbalu minhu bintu labunin, to za a karɓi bintu labunin, wa yudi ma'aha shatani, shi kuma yanzu sai a bashi awakai guda biyu, domin shi aka kwara. Yanzu sai ko in an karɓa haka ba a yi wannan hukuncin. Ma'aha shatani au 20 dirhama, shi ma haka. Wa man balagar sadaqatuhu bint labunin, wadda kuma yar mai shayarwa za a bayar, walaysat indahu wa indahu hiqqa, fa inna tuqbalu minhu hiqqa wa yu'tihi al-musaddiqu 20 dirhaman aw shatani, kun ji shi ma. Wa man balagar sadaqatu bintu labuni walaysat indahu wa indahu bintu makadin, fa inna tuqbalu minhu ibnatu makadin wa yu'ti ma'aha 20 dirhaman aw shatani. Wa man balagar sadaqatuhu bintu makadin wa laysat indahu wa indahu ibnatu labunin, fa inna tuqbalu minhu bintu labunin wa yu'tihi al-musaddiqu 20 dirhaman aw shatani aw shataini. Wa man lam yakun indahu ibnatu makadin aw wajhiha ala wajhiha wa indahu ibnu labunin zakaru, namiji kenan, fa innahu yuqbalu minhu wa laysa ma'ahu shay'un. To kaji shi anan an yi haƙuri an daidaita darajar namiji da mace bisa da lura. Babu ma yu'khadhu al-musaddiqu min al-ibli, babin da yazo na mai ansan zakka me zai karɓa na raƙumi. Qala haddathana Ali bin Muhammadin qala haddathana Waqi'un qala haddathani Sharikun an al-Uthman al-Thaqafi an Abi Layla al-Kindi an Suwaid bin Ghafla qala ja'ana musaddiqun nabi sallallahu alaihi wasallam. Bari ku ji wani abu. Mai ansan zakka sa'i na manzon Allah sallallahu alaihi ya zo mana, fa kastu bi yadihi, sai na kama hannunsa, wa qara'tu fi ahdihi, na karanta abin da ke rubuci cewa la yujma'u baina mutafarriqin wa la yufarraqu baina mujtama'in kashiyatil sadaqati. Idan garke guda biyu ne na da naka, In a araba suke kawai, nawa daban, naka daban, amma a haɗe suke kiwo, to ka a zo wajen zakka a haɗa su, kowa a ware nashi, dan an haɗa su zakkar da za a fitar kaɗan ce. Kar kuma wanda yake a rabe a haɗa, ka kuma wanda yake a haɗe a raba, dan jin tsoron zakka. Fa atahu rajulun bi naqatin azimatin. A ba sai ga wani mutum ya zo da taguwa ba, ƙatuwar taguwa, mulamlamatin, wata mai girman tozo, mai kuma girman jiki. Fa ba an yi akuda, ya ce a a, wannan ba zan karɓe ta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyaka wa kara'ima. Fa ba an yi akuda, sai ki karɓa. Fa atahu bi ukra dunaha, sai ya zo da wata bata kai ta ba. Fa akadaha, sai ya karɓa. Wa qala ayyu ardin tuqilluni, wace ƙasa ce za ta iya ɗauka na? Wa ayyu sama'in tuzilluni, wace sama ce za ta yi min rumfa ta rufa ni? Idza ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in na zo da wannan aika aika, na zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bijima katuwa. Wa qad akastu kiyara ibli rajulin muslimin, in karɓi mafi tsada da darajar kimar dabban mutum musulmi, ba ita haka ce ba. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن إسرائيل عن جابر عن عامر عن جابر بن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يرجع المصدق إلا الرضا. To kuma kaji wai mai karɓar zakka kar a bari ya dawo sai da daɗin rai. To ya za a yi? Eh, kar a yadda ya zo ya kama ƙatuwa. Ai kaga shi wannan ma ya tawazu, ya ce a'a, wace ƙasa ce za ta iya ɗauka na? Wace sama ce za ta iya rufe ni, min inuwa, in je wa manzon Allah sassan da wannan bayan ya hana? Ba zai yiwu ba. Na ɗaya ke. Na biyu, to kai kuma kar hakan ta sa in ka zo ka bashi ɗan gyamazo wanda yake irin wanda aka hana a ilayya, misali wanda ya rami ya kanjame, ka ci gahi nan. A'a, mutawassidi ba. Yanzu misali kai mai karɓa, kaka zo ka samu wadda tana haihuwa 'ya'ya uku uku ko biyu biyu, uwar garke ka kama ta, banda uwar garke sai ka kama, to ai mugunta ce. Sai ka kama wadda take daidai. To kai kuma kaka ba da wadda take ba daidai ba. Na ɗaya ke, fassara ta ɗaya. Fassara ta biyu, an ridan, kar ya zo a kama faɗa, a ɓata rai, ya zo an sa zakka, haƙƙin Allah ya zo an sa, irin ranka ɓace ɗin nan. A'a, a daɗaɗa mishi. An ridan ba ana nufin a ce to zauna a so mai lemo, a so, ba ruwansa da wannan ba, a so ma lemo, a so ma kaji, a kai da ka zo an sa zakka, a'a, ba ruwanka da wannan, kai dai kawai kawo zakka gata, to shikenan. To wannan tsarin ana yin sa za a rage talauci. Amma in ba haka ba, akwai matsala, za a yi ta zama a cikin yanayin talauci, saboda ba a fitar da zakka yadda ya kamata a fitar. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.